Kai ne mai saya ko mai sayarwa? Wace irin tattaunawa kake ganin za ta gudana tsakanin mutane biyu, mai saya da kuma mai sayarwa, a cikin Turanci? Shin kana so ka sani? Bari mu koya daga tattaunawar kasuwanci da ta gudana tsakanin mutane biyu, ma'ana Anim da kuma Asik, inda Asik yake so ya sayi wani abu daga gurin Anim. Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasin Let's Practice, inda za mu koyi tattaunawar kasuwanci tsakanin mutane biyu, Anim da Asik, akan littattafan da muka ce a saya guda tara, ko kuma in ce littattafan rubutun da muka ce a saya guda tara. To, Asik dai ya je My New Science School Bookshop domin ya sayi littattafai, ma'ana notebooks. Kamar yadda aka saba dai har kullum, idan ka samu mutum za ka fara ce masa barka in ma ba ku gaisuwa ba. Sai Asik ya je ya ce "Hi", ma'ana kamar ya ce sannu ko barka. Sai suka ce masa, "Welcome to My New Science School Bookshop." Welcome to My New Science School Bookshop yana nufin maraba da zuwa bookshop ɗin My New Science School. Idan aka ce bookshop, ana nufin kantin littattafai, don haka My New Science School Bookshop ana nufin kantin littattafan My New Science School. Sai suka ƙara ce masa, "Can we help you find something specific?" Ma'ana, shin za mu iya taimakon ka mu nema maka wani abu na musamman? Can we help you, ma'ana shin za mu iya taimakon ka? Find something yana nufin neman wani abu, specific ana nufin misali a ce wani abu takamaimai, specific shine takamaimai. Bayan sun gaya masa haka ɗin, to yanzu kuma za mu ji menene Asik zai ce domin ya tambaya shin kuna da abu kaza a cikin shago? Sai ka koya duk lokacin da kake so ka tambayi wani abu da Turanci, sai ka faɗi kamar yadda ya faɗa, kawai ka canza sunan abun da kake so akan abun da ya ce shi yake so. Ya ce, "Do you have notebook in stock?" Ma'ana, shin kuna da littattafai a cikin kayanku? Do you have, shin kuna da, notebooks, ma'ana littattafan da za a je a yi rubutu a ciki? In stock ana nufin a cikin kayanku? To, wannan yana matsayin ya tambayi wani abun da yake so a cikin shagon ka kenan. To, idan kai ne aka tambaya kuma ya zaka ce? Bari mu ga ansar da suka mayar musu, sai mu koya daga wannan. Yes, notebooks are in stock. Ma'ana, tabbas akwai littattafai. Notebooks ana nufin littattafan da za a je a yi rubutu a ciki, are in stock ma'ana na nan a cikin kaya. To, a taƙaice kawai fassara mai kyau a Hausa sai mu ce akwai littattafai, ko kuma tabbas akwai littattafan rubutu. Yanzu kuma ya rage wa Asik ya tambaya nawa ne ake sai da kowane littafi, ko kuma nawa ne farashin waɗannan littattafai. Idan kai ma kana so ka tambayi farashin abu, sai mu koya daga abun da zai faɗa yanzu. Ya ce, "What are the prices of the notebooks? What are the prices of the notebooks?" Ma'ana, nawa nawa ne littattafan? What are the prices, menene farashin ko kuma farashinsu, of the notebooks, na waɗannan littattafai ɗin rubutu ɗin. Price ana nufin a farashi. Sai su kuma suka ce, "Are the notebooks sold in single or in packs?" Ma'ana, shin littattafan nan da zaka siya, zaka siye su da yawa ne ko kuma guda ɗaya ne kake so? Ma'ana, shin littattafan nan zaka siye su ɗaya ɗaya ne ko zaka siye su kamar packet nasu? Are the notebooks, shin waɗannan littattafai, sold in single, za a sayar ne ko kuma za ka saye su ne a cikin ɗaɗɗaya? Ma'ana ɗaya ɗaya shine single. Aka ce single ana nufin ɗaya wanda ba biyu ba kenan kuma ba uku ba, ma'ana guda shine single. Or, ko kuma, in packs, a cikin packet. To, misali yanzu kana so ka saye su in packs ko kuma ɗaɗɗaya ɗin, ya za ka ce? To amma bari mu koya da yadda ya faɗi nashi yana son guda tara. Sai ya ce, "I would like to buy nine notebooks." Ina so ne in sayi littattafan rubutu guda tara, ko kuma guda tara nake so. Ma'ana I would like to buy, ma'ana ina so in sayi, ma'ana ina so in sayi nine notebooks, littattafan rubutun nan guda tara. Sai suka ce mishi to, "The cost of the nine notebooks is 1200." To, kuɗin waɗannan littattafai guda tara ɗin 1,200. The cost ana nufin kuɗin da za a kashe, ko kuma in ce kuɗin wani abu misali. Idan muka tambayi price ana nufin ya farashin, idan muka ce cost kuma kamar muna magana akan kuɗin ko kuma abun da za a kashe yayin da aka biya. Ka bambance, idan aka ce price ana nufin farashi, cost kuma ana nufin kuɗin da za a kashe wurin sayan su ɗin. Farashi ana tambaya ne, cost kuma ana maka maganan ga fa abun da zai ci idan an saye su. Bambancin ba wani mai yawa ba ne, kuma wani lokaci ana aiki da wani a gurin wani. To, shi kuma da ya ji haka yana so ya nemi ragi. Kai ma Ran da kake so ka nemi ragi a gurin wani shago ko kuma ka je sayan wani abu, ka koya daga abun da zai faɗan nan. Ya ce, "Is there any discount available for this purchase?" Shin akwai wani ragin da za ka iya mini akan wannan sayayya ko kuma akan yadda kake sayar wannan? Ko kuma in ce akwai wani ragin da za ka min a cikin wannan ciniki? Idan muka duba "Is there any discount?" ana nufin shin akwai wani ragi? Discount ana nufin ragi. Available ma'ana a wadace. An na haɗa duka, discount available yana nufin ragi mai yiwuwa ko kuma akwai yiwuwan yin ragi, for this purchase, a cikin wannan ciniki ɗin. Shi wannan purchase yana daidai da buy ne, kaman saya. To amma a nan wannan kalma purchase ɗin ta zo a cikin jimlar da za ta juya ma'anar wannan kalma purchase ɗin daga saya zuwa ciniki, duk da cewa kusan abu ɗaya ne. To, idan kai ne aka tambaye ka shin akwai ragi, ya za ka faɗa idan kana so ka yi ragi ɗin? Sai suka ce masa, "We can offer you 50 naira off the total price." Suka ce, za mu rage maka ₦50 daga kuɗin abun duka. We can offer you ma'ana za mu baka 50 naira off, ragin ₦50, the total price, kuɗin gabaki ɗaya. Ko kuma kuɗin abun gabaki ɗaya, ma'ana daga cikin kuɗin gaba ɗaya mun rage maka ₦50. Ashe idan kana so ka ce wa mutum zan rage masa ₦50, za ka ce "I can offer you 50 naira off the total price." Allah sa mun gane wannan. Don haka duk lokacin da aka ce off the total price, ana nufin an cire ne daga waɗannan kuɗi ɗin. Don haka wannan off ɗin, duk lokacin da aka zo aka sa shi a gaban wasu kuɗaɗe, ana maganan an cire waɗannan kuɗaɗe ɗin daga abin da za a zo a faɗa a baya. Za mu zo da mu yi misalai da yawa a irin wannan. Bayan an gaya masa haka, misali shi mai saya ko kuma kai ne aka gaya maka haka, kamar irin mu al'adarmu ka ta neman ragi, kana neman ragi, in ce har a daɗe ana ciniki, watakila ma a kusan awa ana ciniki akan abu. To idan kana so a rage maka ko kuma kana so ka roƙa a ƙara rage maka, ya za ka ce bayan an maka rage ₦50 ɗin nan? Bari mu koya daga abun da wannan Asik yake cewa. Ya ce, "Could you offer a bigger discount?" Shin za ka iya yin babban ragi, ma'ana bigger discount ma'ana ragi babba? A taƙaice, shin za ka iya ƙara ragewa ko kuma shin za ka iya ƙara yin ragi? To, a ce kuna ciniki ne sai aka ce maka shin za ka iya ƙara yin ragi, a faɗe shi ta Turanci ta cewa "Could you offer a bigger discount?" Idan aka ce maka "Could you offer a bigger discount" ɗin, ya za ka ce kai kuma? Misali kana so ka ce ko kuma kana so ka ƙara rage ɗin, za ka iya cewa "My best offer is 150 off the regular price." Ma'ana na cire maka ₦150 to tun da ka matsa. Ma'ana cewa my best offer nan yana nufin abun da zan iya yi maka wanda ya fi kowanne shine zan iya cire maka ₦150. Idan aka ce best ana nufin wanda ya fi. Off the regular price ana nufin na cire maka ₦150 daga yadda muke sai da shi. Regular price ana nufin yadda ake yin abu ko kuma yadda ake sayarwa, tunda an ce price. To off the regular price kuma daga yadda ake sai da abun. To, misali kai irin masu dogon cinikin nan ne, kana so a ƙara da ya rage maka, za ka iya cewa "Can you go any lower?" Shin za ka iya ƙara kankarewa? Can you go, shin za ka iya ƙara ko kuma za ka iya zuwa? To idan aka ce go ɗin nan zuwa ne, amma a nan ana nufin a kaman motsawa, kaman ba a ce tafiya na ƙafa ba. To da aka ce any lower ana nufin ƙasa kaɗan, ana nufin shin za ka iya ƙara ƙasa kaɗan? Low ana nufin ƙasa ko kuma wanda yake ƙasa, ma'ana wanda bai kai wani ba ta ƙasa ko kuma in ce a ta farashi ko ta wani abu. To in aka ce lower kuma ana nufin na ƙasa, wanda ya fi ƙasa ko kuma wanda yake ƙasa sosai. To idan aka ce "Can you go any lower?" ana nufin shin za ka iya ƙara kankarewa, kawai na mana fassara mai kyau a Hausa kenan. To bayan ya ce ka ƙara ragewa, ka ƙara ragewa, sannan ya ƙara ce maka shin za ka iya ƙara kankarewa? To misali kuma kai ne bayan ka yi wannan duka ragin nan sai kaga kuma ana buƙatar ragi, kuma kana ganin bai kamata ko kuma ba za ka iya ƙara ragewa ba. Sai dai misali da an sai da yawa ne za ka iya ragewa. To ya za ka ce? Bari mu koya daga abun da Anim yake cewa. Sai ta ɓangaren Anim suke cewa "If you buy 20 notebooks, we can offer you a bigger discount."
If you buy 20 notebooks, ma'ana idan da ka sayi ko kuma idan ka sayi littattafan nan guda 20, ko kuma in ce littattafan rubutu ɗin nan guda 20, we can offer you a bigger discount, ma'ana za mu iya yi maka ragi fiye da wannan, ko kuma za mu iya rage maka. Bayan ka ji haka, kai kuma kana so ka ce iya taran ne kake so, ya za ka faɗa? Shi ma dai bari mu koya daga abun da Asik zai faɗa yanzu. Ya ce, "I want to buy only nine." Ni fa kawai guda tara ne nake so, ko kuma guda tara ne kawai nake so. To, bayan ya ce guda tara ne, kai kuma kana so ka ce mishi, to nawa za ka saya? Lokuta da yawa idan ana ciniki, za ka ji idan mutum ya faɗi yadda ya kamata ka saya a farko, sai tambaye ka, to a kai ɗin nawa ka taya ko kuma nawa ne ka saya? To ya za ka faɗi wannan? Yadda za ka faɗa, bari mu kwaikwaya daga yadda su Anim suke cewa. Sai suka ce masa, to what is your budget for the nine notebooks? Shin menene budget naka a sayan wannan littattafai guda tara ɗin, ko kuma in ce waɗannan littattafan rubutu guda tara ɗin? What is your budget? Menene shirinka ko kuma menene ka tsara for the nine notebooks? Menene ka tsara don waɗannan littattafai guda tara ɗin? Ma'ana fassara mai kyau ta Hausa kawai yana nufin, to nawa za ka sayi waɗannan littattafai guda tara ɗin? Ko kuma nawa ne kake tunanin dama za ka saye su? Ko kuma nawa ka taya kawai a taƙaice. Sai ya ce, "I'm willing to pay 900." Ma'ana ni fa ina niyan saya ko kuma ina niyan biyan 900. Ko kuma ni niya na fa 900 ne, ko kuma na taya 900. Shine I'm willing to pay 900. Ma'ana will yana nufin zan, willing kuma ana nufin a son yin wani abu ko kuma zan ɗin amma wanda ka sa niyya a ciki. Sai ya zama I'm willing to pay, ina son in biya 900, ma'ana naira 900. Bayan ya gaya musu haka ɗin, sai suka ga wannan yadda ya taya ɗin nan ya kasa sosai. To in kai ne aka ma tayin da ya yi ƙasa haka, ya za ka ga gaya wa mutum cewa idan kana son abun nan ka biya kaza, ma'ana na yi maka ragin kaza kenan? To shi ma dai bari mu koya daga abun da su Anim za su ce. Suka ce, "If you are willing to pay 1040 naira, we can give you discount of 160 naira off the original price." Idan za ka iya biyan naira 1,040, za mu iya baka discount, ma'ana ragi na naira 160 off the original price, daga cikin wannan kuɗin da muka faɗa na asali. Idan ba manta ba, a wannan darasi ɗin muka ce naira 1,200. To, wannan tattaunawa ce tsakanin mutane biyu, Anim da kuma Asik, ga dai da suka kaya. Anan za mu dakata. To amma shin kuna ganin shi wannan mutumin zai iya sayan wannan abu a yadda aka faɗa ɗin nan, ko har yanzu zai nemi ragi kamar yadda dai muka saba mu 'yan Najeriya, musamman ma 'yan Arewa? Gaya mana kuma ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Da fatan ka ji daɗin wannan darasi ɗin kuma ka koyi hanyoyi da yawa ko kuma in ce daban-daban da za ka iya tambaya da kuma hanyoyi daban-daban da za ka iya ansa tambaya waɗanda suka shafi kasuwanci ko ciniki. Ka yi mana like, sannan kada ka manta waɗannan darussa ɗin za ka same su ne a YouTube a channel na mai suna My New Science School a cikin playlist nasu daban mai suna Let's Practice. Daga ƙarshe mu jira darasin B na wannan darasi ɗin. Sai mun sake haɗuwa a wasu darussan na gaba. Mun gode, mu huta lafiya daga nan My New Science School.